In dai mai burjin sauro alheri yake nema da buri idan zai yi tafiya, to ya tafiya ta hanyar ruwa. Idan kuma kuɗi yake buƙata a inda zai je ya samu da ɗaukaka, to ya je garin da suke da ruwa. Kamar irin su Lagos, Port Harcourt da sauransu. To in dai Abubakar shahara yake so a duniya, musamman yana harkan fim ko waƙa ko malinta ko wani abu da ya danganci a sani ko kasuwancin ma, to ko ma'aikacin kwangila, to ya auri Khadija.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon mu, barkanku da sake saduwa da mu a wannan shiri na Daily Horoscope and Zodiac Sign wanda Malam Mubarak M Sani TRK yake gabatarwa. A kullum Malam yakan ba da ilimi kyauta dangane da ainihin al'umma su faɗaka don su waraka, kuma ɓangaren ainihin auren da za ka yi, ko inda za ka je kai kasuwanci, ko kuma ainihin a duba maka tafin hannunka saboda ƙadararka, yaya kake rayuwa, ya kuma za ka yi rayuwa. Ba zan cika ku da surutu ba, ku zo mu je dangane da malam zai mana bayani ingantacce akan shiga rana burajin sauro. Akaramakallahu, bismillah.
Alhamdulillahi, a baya mun yi bayani akan tun daga kan shiga rana burjin sauro, kashi na ɗaya, kashi na biyu, kashi na uku, har mun zo kashi na biyar, har mun zo kashi na 10. Ko ina ga daga kashi na takwas ne ko daga kashi na nawa ne mun fara shiga kaddarar rayuwar masu burjin. Amma dai mun kawo bayanai da dama akan sauro maza da mata. To dai a cikin kaddaransu da muke kashi na biyar, maza da mata. To yau za mu yi bayani ne akan gidan tafiye-tafiyensu, ɓangaren maza kenan, da kuma harkokinsu. Suna kan burjin Jadayu da Zuhal. Za su kasance masu ƙarancin tafiye-tafiye. Tafiya za ta fi musu alkhairi ranar Asabar da maraice. Shine da maraice, shine da yamma kenan. Tafiyar ruwa ta fi musu alkhairi, ko inda ruwa yake. To takan zama musu alkhairi. Idan Allah ya nufa suna zuwa aikin, idan Allah ya nufa a rayuwarsu, to sukan je aikin hajji. Idan suka yi tafiya suna samun alkhairi da soyayyar mutanen da suka je wajen ma su je wani gari, to sukan je su samu, wato sukan samu, sukan wato mutanen da ba su taɓa zato ba suna son su tsakani da Allah. Kuma suna girmama su, kuma suna ƙaunatar su kamar ƴan tamkar ƴan uwansu. To sai kuma gidan ɗaukakar su da izzar su suna kan burjin Dalu. Za su kasance wato abin girmamawa duk inda suka je. Za su kasance abin girmamawa musamman gun masu kuɗi. Idan kuma girma ya zo musu, ma'ana tsufa ya zo, to ‘yan uwansu za su dinga daraja su, suna girmama su. Lalle kam kowa da kowa, makusantansu, kowa ma zai dinga girmama su. Kuma Allah yakan ba su tsawon shekaru kamar yadda muka faɗa a baya.
Ƙwarai kuwa.
To sai ɓangaren matan burjin sauro kuma, su kuma gidan tafiye-tafiyen su suna kan kaukabin Jadai da Zuhal. Wato suna tafiyar ruwa ta fi musu alkhairi su ma, su ma ɗin da maraice. Sannan kuma idan aka ce nan ga tafiya ta ƙasa ce, nan ga ta ruwa, to su bi ta ruwa. Ko idan aka ce can yankin da ruwa, can babu ruwa, to su je inda yake da ruwa, za su fi samun alheri. To gidan ɗaukakarsa da izzansu suna kan kaukabin Dalu da Zuhal, suna samun rabo a gun mazaje. Irin mazaje masu fata wankan darza, su ne wankan tarwaɗa kenan.
Eh, ƙwarai kuwa.
To suna samun ɗaukaka irin wannan mazajen. Kamar ita macen sulɗanu, kaga duk farin mutum ta fi samun alkhairi da shi. Ko namiji ne da za ta auri farin mutum sai ta fi jin daɗi. To haka ita ma macen sauro in ta auri mutum wankan tarwaɗa sai ta fi jin daɗin zama aure.
Na'am. Allahu akbar kabira.
Kaga duk shi ma wannan ilimin yana nan na launin fata.
Gaskiya ne.
Duk za mu zo da su su ma. Da kuma irin takan samu ɗaukaka wajen irin wa'innan mutanen da kuma masu faɗa a ji a gari, kamar malamai da hakimai da sauransu.
Sannan kuma suna samun sharafi da ɗaukaka sanadiyyar wasu mazaje.
Na'am.
Eh, insha Allah maɗaukakan mazaje.
Na'am.
Yan uwansu mata za su yi musu hasada. Amma hasadan ba za ta yi musu komai ba. Allah zai taimake su akan al'amuransu. Wannan shine ƙaddaran rayuwar masu burjin sauro.
Na'am.
Maza da mata, kashi na biyar kenan a cikin bidiyoyi da muka yi guda 11 na shiga rana burjin sauro.
Na'am. Na'am.
Insha Allah karatunmu na gaba shine na ƙarshe.
Na'am.
Daga nan kuma za mu ci gaba da kawo muku fassarar mafarki da sauran karatuttuka.
Na'am.
Ba za ku ji sabon karatun burjai ba ta nan ɓangaren da muke gabatarwa na Daily Horoscope.
Na'am.
Sai idan Allah ya kai mu a rana ta shiga burjin Jauza'a.
Na'am.
Daga nan shi ma za mu kawo tun daga shiga rana burjin Jauza'a yadda duniya za ta kasance.
Na'am.
Mu kawo tarihin rayuwar masu burjin Jauza'a maza da mata.
Na'am.
Daga nan su ma na Sultana in ya shiga. Haka za mu ta kewayawa.
Alhamdulillah. Masha Allah. To Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Allah ya kewaya da mu cikin alkhairi.
Amin.
To alhamdulillah malam, kamar yadda al'ada wannan shiri take, bayan an gama bayani akan ainihin burji, a masu tambaya sukan yi ƙoƙarin tambayar da muke ɗaukowa a ainihin a comment section da suka yi mana da kuma bayanai. A yau tambayar mu akwai wanda yake so ya ji sunan shi Adamu Ishaq, ya ce yana son Allah ya ji tsakanin auren Ibrahim da kuma Maryam, ya abin zai kasance?
To, a auren Ibrahim da Maryam auren bakwai ne amma na hisi.
Na'am.
Eh, ga mai rabo zai iya samun ɗaukaka idan malami ne ko mai harkan ne ake ce masa masu odan kaya.
Na'am, na ji.
Masu sayan kaddarori.
Na'am.
Ga mai rabo ya samu tunda digiri ɗinsa ba mai ƙarfi ba ne.
Na'am.
Amma irin wannan bakwai in ta zo a haka, mafi yawanci ba a cika samun buɗe ba sosai.
Na'am.
Ana fuskantar wahalhalun rayuwa.
Subhanallah.
Sai ga mai rabo da addu'a.
Na'am.
Eh, kuma ana rabuwa.
Na'am.
Kafin aure ko bayan aure.
Subhanallah.
Saboda nahisiyan bakwai ce.
Na'am.
Akwai mumtajizan bakwai, akwai sa'idiya.
Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Mai tambaya na gaba yake tambaya akan a tsakanin auren Abubakar da Khadija. Yana so ya ji da tsarin zai kasance.
To, in dai Abubakar shahara yake so a duniya, musamman yana harkan fim ko waƙa ko malinta ko wani abu da ya danganci a sani ko kasuwancin ma.
Na'am. Na'am.
In dai ya danganta, kamar yanzu ma tun da media ta yi yawa ana sharing, ana tattala online business.
Na'am.
To, ko ma'aikacin kwangila, to ya auri Khadija.
Na'am. Allahu akbar.
Insha Allah zai samu ɗaukaka da buɗi da kuma shuhura.
Na'am.
Sai dai akwai sharaɗi, ya dinga dafa'i, idan baya dafa'i zai fuskanci lalacewan harkoki.
Subhanallah.
Amma auren biyan ne sa'idi.
Na'am.
Kuma digiri ɗinsa dai ba babba ba ne, amma ba zai hana a samu kuɗi ba.
Na'am.
Eh, digiri ɗinsa bai kai na Maryam da Salisu ba.
Na'am. Allahu akbar kabira.
Insha Amin.
Allah ya sa mu dace. To masu kallon mu duka duka a nan shirin namu yanzu zai dasa aya dangane da ainihin yadda kuka sani cewa malam yana gabatar da ilimummuka daban-daban a wannan tasha mai albarka, sannan kuma shirye-shiryenmu suna biyo baya ɗaya bayan ɗaya. Ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha mai albarka ta Mubarak M Sani TRK channel, saboda yanayin da muke a yau ana bayani dangane da dukkanin wanda yake da buƙatar ya ji ƙaddararsa. Za ku iya turo wa malam tafin hannunku kamar yadda muka faɗa a farko. Ga lambobin da kuke gani a gaban akwatin talabijin ɗinku don ku yi magana ta WhatsApp, ka ji menene yake da gudana a kanka, wani irin ainihin burji ne da kai, ya ɗabi'arsa take, kana kuma wani irin gari ya kamata ka je ka nemi kuɗi, wani sana'a ya kamata ka yi, in magana aure ne kuma wace mata ya kamata ka aura, wace suna ne, ya burjinta kuke, ya burjin ku yake. Dukka akwai wannan layin a ainihin layin a ainihin akarakallahu zai baka bayanai dangane da wannan abin da ka tura mai na tafin hannunka. Kana na biyu, muna malam yana kan ba da wani fam wanda in ka cike za a nema maka mata daidai da kai, wacce insha Allah burjinka zai zo daidai da ita da musharakar ku da kuma ɗalibancin ku. Wannan duka a cikin malam zai ƙara muku ƙarin bayani. Abubakar Hussein Arama nake cewa ku neme mu a gaba. Wassalamu alaikum warahmatullah.